Suna cewa, ya Allah, ka gafarta mana. Na farko. Na biyu, wa israfana fi amrina, kuma ka yafe mana kasawar mu. Fi amrina ai bi ma'ana fi sha'anina, duk wani abin da muka kasa a ciki, ko na bautanka ne, ko na ɗaukar nauyin iyali ne, ko na taimakon addini ne, ko na kiyaye harshe ne, ko na gani ne, duk inda muka kasa, ya Allah, ka yafe mana. Na uku, wa sabbit aqdamana, ka kuma tabbatar da dugaduganmu akan daidai. Addu'a ta nawa kenan? Ta uku. Ta huɗu, wansurna alal qaumil kafirin, ya Allah, ka taimake mu akan jama'ar da suka bijire maka. Duk wanda ya juya maka baya, Allah, ka taimake mu akan sa. Kaga addu'o'i huɗu suke. Na farko me suka ce? Rabbana ghfir lana. Na biyu, wa israfana fi amrina. Na uku, wa thabbit aqdamana. Na huɗu, wansurna alal qaumil kafirin. Wato fa a filin daga suke, amma ba cewa Allah suke baka ga mun taimaki addinin ka ba, ba haka suke yi ba. Me suke cewa? Allah, ka karɓa ba dan halinmu ba. Kuma dukkan bayan Allah na ƙwarai tun daga magabata haka suke, ba sa gamsar da kansu su na ƙwarai ne. In suna aiki suna zargin kansu cewa kai, abin nan mun yadda ya dace kenan. Aran ma kar na yi ta magana ni kadai, bari in baka dama ko da.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ya ishe ga haka aramma. Ya isa haka ko? Aramma ba mu misalai guda biyu. Misali na farko yana bayyana mana halin babanmu Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ta'ala ya ce, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Zai zama Suratul Baqara aya ta 127. Allah ta'ala ya ce a daidai lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il, Ibrahim yake sa qawa'id shine foundation, yake asalin yin foundation kamar yake DVC na ɗakin Ka'aba. Ɗansa Ismail na taimaka masa suna gina ɗakin Ka'aba da yanzu muke kallo a matsayin alƙibla muke sallah. Amma ba cewa Allah suke, Allah ga muna gina maka ɗaki ba, cewa suke, ya Allah, karɓi daga gare mu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi fa bai gamsar da kansa shi shi ba ne, amma duk da haka yana aikin, yana cewa ya Allah, ka karɓa. Saboda jama'a, mun san fitina da jarrabawar rayuwar duniya mafi girma shine rashin sanin aikin da muke, shin ana karɓa ko ba a karɓa. Babu jarrabawa ga mai imani da ta kai wannan, saboda yin aiki babinsa daban, karɓan aikin babinsa daban a wurin Allah. Baka jin Qur'ani ya ce maka innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin? Ko da cikin Suratul Ma'ida aya ta ƙarshen aya ta 27, Allah yana karɓan aikin masu takawa ne. Sahabbai duk da Allah ya gafarta musu, ba su gamsar da kansu su su ba ne. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce inda na taɓa yin sujada ƙwaya ɗaya a ƙasa da nake da yaƙinin Allah ya karɓa ya rubuta mun lada, da na samu peace of mind, kwanciyar hankali, da na cewa na taɓa shiga cikin masu takawa, tun da ya ce aikin masu takawa yake karɓa, da na samu kwanciyar hankali. Inda ya taɓa yin, ba fa sallah ba, ba fa azumi ba, a sujada ƙwaya ɗaya, maybe ba ta wuce sakan 10 ba, a ce ya taɓa ji a record a tarihi Allah ya karɓe ta ayyukansa, da ya samu kwanciyar hankali. Shine ko ba komai ya taɓa zama mai takawa. Amma a yanzu sai mu yi aikin ba ma tunanin shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Allah bai karɓan aiki sai wanda ya cika sharaɗi biyu. Na farko, aikin da aka yi don Allah. Na biyu, aikin da aka yi koyi da annabin da Allah ya turo don ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah. Dukkan aikin da bai da wannan sharuɗa biyu, Allah baya karɓansa. Na farko, mu yi don Allah. Hatsarin, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ke cewa bin sunna ya fi sauƙi, saboda kana iya gani a zahiri.
Tun daga sa kayan mutum, ya dace da sunna ko bai dace ba, kabbara harama ya yi ko bai yi ba, ta da iƙama ya yi yadda fiye halitta yi ko bai yi ba. Ya ce ita a zahiri ake ganin abubuwa da yawa. Mafi wahalar shine yi don Allah, shi kuma ba a ganinsa, sai dai kawai a yi wa juna zaton alheri. In ce ina zaton wane don Allah yake yi, ya halatta ka faɗi haka, ina zaton wane don Allah yake. Amma mutumin da Allah bai ce yaƙinan dan shi yake ba, kai saka sani ba, sai dai mu yi wa juna zaton alkhairi. Kaga Qur'ani sai ya ce Annabi Ibrahim da Ismail suna gina Ka'aba, amma ba su yi wa Allah tunƙaho suna gina ɗaki ba, sannan ba su gamsar da kansu su su ne ba, tare da matsayinsu na annabawa ne, amma suna addu'a rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Misali na biyu da aran ma ya kawo mana zai zama cikin Suratul Mu'minun ko walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, zai zama aya ta 60. Ula'ika yusari'una fil khairat zai zama aya ta 61 a Suratul Mu'minun. Allah ta'ala ya ce bayin Allah su ne waɗanda suke zuwa wa abin da aka ba su, wa qulubuhum wajila, zukatansu na kaɗawa, wato suna aikin alkhairi zukatansu na kaɗawa. Nana Aisha radiyallahu anha da ta karanta wannan aya sai ta ce wa fiyayyen halitta, su wane ne waɗannan mutanen da su suke aiki kuma zukatansu na ta buguwa dab dab haka, hankalinsa ya gagara kwantawa, kuma Allah duk da haka ya ce annahum ila rabbihim raji'una, zuwa ga Allah suke komawa, kuma ya ce ula'ika yusari'una fil khairat, kuma suna gaggawa cikin alheri. Su waye? Annabi ya ce ba su ne 'yan giya ba, ba su ne barayi ba, ba su ne 'yan luwaɗi ba, ya ce su ne muminai bayan Allah na ƙwarai da suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke aikin haji, suke sadaka, amma hankalinsu ya gagara kwanciya, wannan aikin da suke ana karɓa ko ba a karɓa. Waɗannan su ne Allah ya kira wa qulubuhum wajila. Jama'a, ba aikin bashin an karɓa? Babu tabbas. So kula ga wannan, idan muna yi wa Allah aiki ko muna bauta masa, kar mu riƙa jin wai yi wa Allah gata muke yi. Duk aikin da muka yi kanmu muke yi wa gata. Na sha baku misali, ba a sarki sai da gari da mutane, ba a ciyaman sai da gari da mutane, ba a liman sai da masallaci da masallata, ba a mai tafsiri da mai jan baki sai da masu jin tafsiri. Wannan a duniya kenan. Amma in ka zo al'amarin Allah, tun gabanin a yi mu Allah Allah ne, bayan an halicce mu Allahn Allah ne, bayan mun ƙare a duniya Allah Allah ne, in duk mu bi Allah Allahn Allah ne, in duk duniya ta bujircewa Allah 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 ne, in mun je filin kiyama Allah Allah ne, in wasu sun je aljanna wasu sun je wuta Allah Allah ne, ko da mu ko ba mu, ko da bautar mu ko ba mu, wallahi Allah Allah ne. Babu abin da muka yi muka bashi wani matsayi wai dan mu mun yi shi. Dukkan sunayen Allah masu kyau da muke karantawa, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har zuwa ƙarshe, ko duk babu mu suna ɗaya ba zai gushe ba. Saboda me? Saboda ba mu muka mai da shi Allahn ba, ko babu mu Allahn Allah ne. Ɗan adam ne sai da kai yake zama wani abu, sai iyalinka ta amince ka aure ta ka zama mai magidanci. Amma in kana da gida 10 Abuja, in gwauro kake kai ba magidanci ba ne, kawai wanda ya mallaki gida ne. Kuma in baka aure ta ba, bata zama mai ba, bata zama mata ba, har yanzu tana mara aure ne sai ka aure ta. Ashe kenan kana neman taimakonta ka zama magidanci, tana neman taimakonka ta zama iyali a gida. Amma Allah shi Allahn Allah ne, ko mun yi ko ba mu yi ba, ko da mu ko ba mu, ko mun amince ko ba mu amince ba, Allah Allah ne. Mu ba mu mai da shi haka ba, kuma ba mu da gudumawa ko ƙwaya ɗaya ta bashi matsayin da Allah yake kai. Babu ita. A duniya ne muke bukatan 'yan adam mu zama wani abu. Ko asibiti ka gina, in ba likitoci ba marasa lafiya, sunansa ba asibiti ba, kawai gini ne da ɗakuna, amma ba asibiti ba ne. Amma al'amarin Allah baya bukatan kowa a cikinmu.
Jama'a, bautan Allah da muke, kanmu muke taimaka. Yi wa al'umma hidima da muke na taimakon marayu, gajiyayyu da kaza, ba wai Allah muke taimaka ba, kanmu muke taimaka, saboda mun yi abin da yake so, mun taimaki addininsa, amma sakamakon taimakon zuwa gare mu zai dawo, ba zuwa gare shi zai koma ba. Dukkan abin da muke a duniya ba zai kara masa daraja da taki ɗaya ba. In muka juya baya, ba za mu rage masa daraja da taki mai ƙwaya ɗaya ba. So da haka bayan Allah na ƙwarai, idan ma suna aiki, suna tuhumar kansu, suna ƙalubalantan kansu, saboda tsarkake zuciya ya fi komai wahala a duniya. Muna roƙon Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atahumullahu thawabad duniya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sai ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamakon lahira, don ba duk abin da ke duniya ne mai kyau ba. Sai Allah ya ce yana son mutane masu ihsani. Fa'atahumullahu, kalmar ata a nahawu a ƙa'ida tana yi wa maf'ulaini nasaba, amma wanda asalinsu ba muftada wa khabar ba. Don haka ina maf'ulaini din anan? Hum din shine na farko, fa'atahumullahu, hum din shine al-maf'ulul awwal. Thawaba duniya fa shine al-maf'ulul thani wa huwa mudaf, ad-dunya kuma mudafun ilaihi. So da haka fa'ata ai fa'ata ne, sai Allah ya ba su duniya da kuma kyawun lahira. Ka kiyaye, a duniya bai ce husna thawabi duniya ba, a lahira sai ya ce wa husna thawabil akhirah. Mu kiyaye, saboda me? Saboda ita duniya mayaudariya ce, lahira ce asalin tabbas. Ita duniya kamar rubutu ne akan ruwa, amma lahira kuma ita ce dahir. Na ɗaya. Na biyu kuma, abin da ke wannan aya ke bayyana mana shine mutumin da ya fifita lahira akan duniya, Allah zai ba shi lahira kuma sai ba shi bonus na duniya ɗin, bonanza ko? Sai a bashi a ce tun da ka nemi lahira, mun baka lahirar, duniyar kuma sai a ƙara masa ita a matsayin me? A matsayin irin ɗan gyara da ake ko ka sai abu sai a baka gyara. To tun da ka nemi lahira sai ka samu, to wanda ya samu lahira, alkawarin Allah ne yana bashi bonus da kuma bonanza na duniya. Amma fa wanda ya nemi duniya bai nemi lahira ba, kuma Allah baya bashi me? Baya bashi lahira. In muka nemi lahira, ana iya ba mu duniya a ba mu lahira. Amma in duniya kadai muke nema babu lahira, Allah ba zai ba mu kuma lahira a matsayin bonanza ba, don tafi ƙarfin a ba da ita a kyauta. Min babil misal, a ƙur'ani aran ma ka ba mu misali ko da ƙwaya ɗaya na wani bawa na Allah da Allah ya bi Allah, Allah ya bashi duniya ya bashi lahira. Misali ɗaya a nan wurin.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ta'ala ya ce in yake cewa me? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sai ce me? Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Thumma auhayna ilayka anittabi millata Ibrahim hanifan. Wannan misali da aran ma ya kawo mana zai zama Suratul Nahali aya ta 120, 121, 122, wanda na karasa za ta zama 124. Annabi Ibrahim, Allah ya gaya mana cewa Ibrahim ya kasance jagora ne kuma tsayayye akan harkar Allah, bai zama mushriki ba, mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Allah ya zaɓe shi ya kuma shiryar da shi hanya madaidaiciya.
Kaga duka maganar lahira ake akan ko? Sai Allah ya ce wa atainahu fi duniya hasana. Tunda lahira ya nema, to mun bashi duniya din ma mai kyau. Ashe wanda ya nemi lahira, Allah yana iya bashi duniya. Ai Sayyidina Abubakar bai nemi duniya ba, lahira ya nema. Duniyar gudun ta yake, amma Allah ta'ala ya bashi arziki a duniya. Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi ina iya sadakan dukkan dukiyata da kwaɗayin na zama talaka, ba ni son yin kuɗi. Ina tafiya akan hanya sai na ga dutse akan hanya. In na ɗaga dutsen zan samu ladan sadaka, kuma aiki ne mai kyau. Ina kuma tsoron kan na ɗaga na samu dukiya na dinari ƙarƙashinsa, saboda yana gudan kuɗi, kuɗin yana binsa. Kuma a hakan suka zama multibiloniyoyi a duniya. Me dalili? Saboda sun nemi lahira, sai Allah ya ba su me? Ya ba su duniya ɗin. Ita duniya ana iya ba da alakoranta in ka nemi lahira, amma babu dama ka nemi lahira a baka alakoran, ka nemi duniya a baka alakoran lahira. Shi yasa Annabi Ibrahim Allah ya ce wa atainahu fid dunya hasana, kuma a lahira iya daga cikin salihai yan aljanna. Saboda me? Saboda lahiran ya nema. Wannan kuma ba bayyana mana yake kuma ka tattare kana matashi matashi a masallaci, babu sana'a, babu zuwa karatu, babu a'a. A neman lahirar ka karanta addini, ka yi ƙoƙarin haddan ƙur'ani, mu ganka injiniya ko medical doctor ko babban lauya ko accountant ko wani masanin tattalin arziki ko gogaggen mai sana'ar hannu ko gogaggen ɗan kasuwa. Amma a harkar neman duniyar ya zama babban manufanka shine ka yi wa al'umma hidima don Allah ya baka lada ka mutu ka je lahira. Shi yasa ba a son mu zauna a duniya muna neman duniyan kuma mu ce mu babu zuwa kasuwa, babu karatun zamani, babu sana'a. Ba daidai ba ne. A duniyan ma muna da haƙƙi. Arama, kana da misali ko da ɗaya a ƙur'ani?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Jazakumullahu khairan. Misali da aran ma ya ba mu kisar Karuna ne, kowa ya santa. Suratul Qasas, aya ta 77. Allah ta'ala yake cewa, ya ce wa Karuna, shi Karuna iya da kuɗi. Shi saboda kuɗi da yake da shi a duniya, ba wai kuɗi yake kaiwa banki yayi saving ba, ba account yake operating ba. Bankuna da branches a zamanin dukkaninsu bankunan kuɗin Karuna ne. Shi bankuna ya fi ƙarfin ya buɗe account ya kai kuɗi. A'a, kamar a ce Najeriya kowace jiha akwai branches huɗu ko biyar, kuma kowanne dukiyar Karuna ne a ciki. Shi saboda yawan dukiyar bankunan, independently dukiyarsa kaɗai suke handling. To kaga duk kuɗinka tun da account kake buɗe aka kai ajiya kenan, kaga wanda ya fi ka. Amma da yawa Allah tunƙaho ya nuna duniya ta dame cewa shi ya zama iliminsa ya bashi duniya. Sai Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na kuɗi da arziki. Amma sai ce wala tansa nasibaka minad duniya, amma kar ka kuskura ka manta rabanka a duniya. Shi yasa a ka'ida fa ba wai addini ba ne mu koma masallaci 24 hours kullum kana matashi. A'a, abin da muke bukatan ka kayi awoyi a masallaci, kayi awoyi a kasuwa, kayi awoyi a makaranta, kayi awoyi a gona. Ta ko ina aka taba ka kai kana neman rufin asiri, ka rufa wa kanka asiri, kuma Allah ya rufa maka asirin ka taimaki al'umma. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai, ko da manyan malamai ne, za ka ga suna da sana'o'insu da suke yi, suna da sana'a, suna da shaguna, suna da kasuwanci. Kuma a yanzu wannan idan kana da malami ko limamin ku bai da wannan rufin asirin, ba ku koma gefe kuna gulma ba, da Allah duba liman kullum bai da ko kasuwanci, baya komai sai sadaka yake ci. Laifinku ne. Mu ma mu mabiya liman, mu ya dace mu rufa wa liman asiri. Sai mu zauna mu yi meeting, aka rama kalla mun ga hidimar da kake, muna sha'awan a ce ka dan fara kasuwanci, jari, mun duba kasuwanci kaza da kaza da kaza, kai istikhara kaga wanne kake so ka fara. A buɗe wa liman shago, ya buɗe shago, ka zama in za ka sayi yadi akwai shagon liman wane.
In za ka sayi buhunan shinkafa ka yi sadaka, liman wani ma fa ka san fa limamin Juma'a nan yana da babban shagon kasuwa, yana sai da ana sauke mata tirela 10 na shinkafa. To haka muke so mu ji limama. To amma ka'ida shi ne mu mu tallafa musu, amma mu mun ƙi taimakon su. Suna gyara mana alakar mu da Allah, kuma mun koma gefe mun zage su cewa wai limamai, wai malaman yanzu ba su da sana'ar yi. Kuma wa ya gaya maka ba su da shi din? In ba su da shi, me kuka yi ku taimake su? So ni a ka'ida tunanina, malaman mu mu rufa musu asiri wanda ba su da gatan da za su yi. Mu yi ƙoƙarin koya musu abubuwa da koya musu kasuwa. Ga masallaci, sai mu yi shago a gefe, mu ce shagon liman ne, a haɗa gudumawa, a haɗa mar kaya ya riƙa sayarwa. In an yi hayya ala sala, liman ya kulle, ya zo ya zuga mana sallah. In an gama ya koma masallaci. A nan sai ya gana cewa fi sabilillah nawa ake buƙata? Eh, mara lafiya ne, nawa ake so? An kashi asibiti 40,000, bai ce ku je shago ku ce a baku. To ai shine yi wa addini gata. Amma sai aka mai da limamai wai su yan ala, wai sai dai a basu, su ba za su bayar ba. Ba ai walakanci ne. Ai irin waɗannan aran momin nan gaba muna so mu ga Allah ya rufe asiri da irin wannan ciyarwan, sai aran ya ce to a bari masallacin Annur.